الله صلى الله عليه وسلم تلك الآداب، فاعلموها وتمسكوا بها وادعوا إليها وعلموها الناس. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد، وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine guziri zuwa ga ranar lahira. Babu abin da yake yawan shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma yawaita addu'a kan Allah madaukakin sarki ya sanya mana tsoronsa a cikin zukatanmu, domin tana ɗaya daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya yi halitta kuma ya zaɓi abin da ya so a cikin halitta. Allah ya zaɓi annabawa da manzanni a cikin halitta. Ya zaɓi bani Adam, annabi Adam da zuriyarsa a cikin halitta, ya karrama su, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ya zaɓi mala'iku, a cikin mala'ikun ma ya zaɓi waɗanda suke su ne jakadun Allah a cikinsu. Haka zalika ya zaɓi waɗansu lokuta, ya fifita su akan sauran lokuta. Ya zaɓi watan Ramadan, ya fifita shi akan sauran watanni. Ya zaɓi daren Lailatul Qadr, ya fifita shi akan darare. Ya zaɓi ranar Arafa, ya fifita ta akan sauran ranaku. Ya zaɓi kwanaki 10 na Zulhijja, na farkon Zulhijja, ya fifita su akan sauran ranaku. Haka zalika ya zaɓi garuruwa, ya zaɓi Makka da Madina da Baitul Maqdis, ya fifita su akan sauran garuruwa. To haka zalika a wurare da suke a bayan ƙasa, Allah ya zaɓi masallatai, ya fifita su akan sauran wurare. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanne wurare ne suka fi soyuwa ga Allah, suka fi alkhairi. Ya ce wuraren da suka fi alheri, suka fi soyuwa ga Allah su ne masallatai. Masallatai su ne ɗakunan Allah, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, ya fifita su akan sauran wurare. Daga nan ne dukkan wata maslahar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yaɗa ta. Farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, ya gina masallaci. Bai yadda ma an ba shi kyautar filin ba, sai ya ce a gaya masa farashin filin masallacin, ya biya. Ya yi tarayya da sahabbai wajen gina masallacinsa, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, da hannunsa. Kuma ya nuna mana falalar gina masallaci. Ya ce wanda duk ya gina masallaci yana neman yardar Allah, da wannan Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Hadisin na Aisha ya ce ko da masallacin kamar wato shekar ƙwayar gamba ne, tsadar gamba, wato ‘yar ƙanƙanuwar tsuntsuwa kamar beni, Allah zai gina masa. Cewar yin tarayya da yin hidima da yin gudunmawa, to wannan saboda girman alkhairan da ke cikin masallatai. Daga nan ne dukkan wata maslaha take tabbata. A nan ake tsayar da sallah wadda take ita ce Karanta littafin Allah. A nan ake yada ilimin abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka bayyana mana, suka shar'anta mana. A nan ake yin bai'a domin tabbatar da shugabancin al'ummar musulmi. A nan ake yin alƙalanci, a nan ake warware rigingimu, a nan ake yin maslaha. Dukkan wani al'amari da ya shafi al'umma muhimmi, a nan ake yin sa. Yayin da wani al'amari ya samu al'umma na tashin hankali ko na tsoro ko kuma na alkhairi, komawa ake yi a masallaci. A nan ake yin kunuti, a nan ake sallah, a nan ake yin kunuti domin neman ɗaukin Allah jalla wa'ala na kawar da fari ko kawar da halin tsoro ko tashin hankali ko kawo alkhairai masu yawa.